Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka, al'ummar musulmi, lalle Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafin sa mai girma, ya ce wajibi ne mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, koyi kyakkyawa. Sai Allah ya ce ga wanda yake fata, yake ƙamnar Allah, yake so ya haɗu da Allah haɗuwa mai kyau, kuma yake zikirin Allah, zikirin Allah mai yawa. Tambaya a nan shine, me yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi shi kadai, banda waninsa daga cikin halittu? Me yasa Allah mai girma ɗaukaka ya keɓance manzon Allah, ya ce ya ba mu amana da garanti, idan muka yi ɗa'a ga manzon Allah mun shirya, wa in tuti'uhu tahtadu? Me yasa bai ce mu yi ɗa'a ga wani malami ba, bai ce mu yi ɗa'a ga wata mazhaba ba, bai ce mu yi ɗa'a ga kowa ba? Duk sauran wasu bayi na Allah masu taimakon addinin musulunci, to akwai yadda Allah ya ce mu'amalance su, amma ba irin ɗa'a irin ta Annabi Muhammadu ba. To wai me yasa? Dalili shine, haƙiƙa ta gaskiya, babu wani a cikin alwujud, abin da yake akwai, ba a cewa halitta, domin idan an ce abin da yake akwai, har da Allah ya shiga ciki. A cikin abin da yake akwai, a cikin samuwa, babu wani wanda ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai dai Allah ubangijinsa kawai. Allah shi kaɗai ne wanda ya ƙi manzon Allah, domin shi Allah shi ne wanda ya halicci shi Annabi Muhammadu ɗin, sa'an nan kuma shi ne ubangijinsa, sannan shi yake bauta ma, shi annabi Allah yake bauta ma, sannan kuma shi Allah ɗin shi ne ya aiko shi zuwa ga halitta baki ɗaya. Kuma da Allah ya tashi wato sanya manzon Allah cewa a yi koyi da shi, shi kaɗai za ka yi koyi da shi babu ɓata, shi kaɗai za ka yi koyi da shi babu ɓata, to sai Allah ya subhanahu wataala ya gyara shi, bai bar shi haka ba kamar sauran mutane. Ya girmama shi, ya karrama shi, ya tsabtace shi, ya tsarkake shi, ya ɗaukaka darajarsa sama da wata daraja, sama da wani matsayi na duk wani halitta gaba ɗaya, ba tare da an yi istisna'i ba. Saurari wasu daga cikin ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da wanda ne za ka tabbatar da cewa ba wanda za a wa ɗa'a, ɗa'a sakakkiya, sakakkiyar ɗa'a mutulaka, in ba manzon Allah ba, kamar yadda Allah ya yi umarni. Na farko, an tsarkake zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana yaro ɗan shekara 4, yana wasa da yara sa'anninsa 'yan shekaru irin nasa. Mala'ika Jibril ya zo ya kama shi, ya tada shi, ya fasa cikinsa, ya ɗauko zuciyarsa, ya cirke ta gaba ɗaya, ya fasa zuciyar, ya cirke wani gudan jini, sai ya nuna ma manzon Allah wannan jinin, ya ce wannan shine rabon shaiɗan a cikinka. Ya yadda wannan jinin, ya ɗauko ruwan Zamzam cikin wata tasa ta zinari, ya wanke zuciyar gaba ɗaya, ya zubar da duk wani sharri wanda zai iya sa manzon Allah ya karkata. Duk aka wanke aka zubar, sannan ya ɗinke zuciyar, sannan ya sake mai da zuciya a inda take, sannan ya ɗinke cikin.
Anas, Allah ya ƙara masa yarda da rahama da daraja, ya ce ni har yanzu in dai na samu dama na kalli ƙirjin manzo Allah, ina ganin alamar ɗinkin da mala'ika Jibril ya yi na fiɗa, na operation. Babban likita kenan mala'ika Jibrilu, wanda shi idan ya cire zuciyar, ya kakkaɓe ta, ya wanke ta, mutum ɗin ba zai mutu ba, kuma yana da hankalinsa. Shine babban likita. Don haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abinda Allah ya sa aka yi mashi kenan. Wani jini da ni yanzu yana nan a cikin zuciyata, yana nan a cikin zuciyarka, yana nan a cikin zuciyarka, yana cikin zuciyar duk wani mai rayuwa a duniya a yanzu, yana cikin zukatan sahabbai lokacin suna raye. Wannan jinin, to shi manzala sai aka cire shi. Shi wannan jinin shine sharri, shi zai sa in yi fushi, shi zai sa in yi son zuciya, shi zai sa in yi ƙarya, shi zai sa in yi duk wata barna da ka gani wani yana yi, to wannan ɗan jini ne. To shi an cire shi daga manzon Allah, an wanke. Saboda haka wa kake da shi wanda aka wa wannan aiki, irin aikin da aka wa manzon Allah na tsarkake shi daga dukkan sharri na zuciya, in ba manzon Allah ba? Shi kadai kake da shi. Shi yasa shi kadai za ka bi, kaga kana da garanti cewa kana bin wanda bai kuskure. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan haka Allah ya shirya shi, ba zai taɓa ma faɗar wata magana ba, don irin karambanin na zuciya babu, sai ya jira umarnin Allah, Allah ya mashi wahayi. Tsarkakewa ta biyu, Annabi Muhammadu sallama yana nan a Makka. Wannan hadisi na farko Buhari ya Muslim ya rawaito shi, wannan kuma Buhari da Muslim suka rawaito shi. Lokacin ya zama manzo, tsakanin shekara 4 da shekara 40 da wani abu, mala'ika Jibril ya jiro mashi, aka buɗe rufin ɗaki, ya sauko, ya tsaga zuciyar manzon Allah sallama, ya sake fitar da ita, ya sa ruwan Zamzam aka wanke ita zuciyar, sannan aka sa imani da ainihin haske da tsoron Allah, aka cika zuciyar ta Annabi Muhammadu da hikima. Aka sami hikima da imani, aka cika zuciyar, sannan aka ɗinke, sannan sai ya kama hannu ya ce, tashi mu je sama. Daga nan aka yi tafiyar nan, aka je har Sidratul Muntaha, aka je aka karɓo sallah tare da Annabi Muhammadu. Tsarkakewa nawa kenan? An tsarkake manzon Allah so biyu. Wa kake gani ya dace ka sakan ma amanar addininka? Bal wa ya wajaba mu sakan ma amanar addinin mu, mu bi shi babu zulumi, babu kasada? Amsa shine wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk wanda ba shi ba, to wannan jinin yana nan, ba a cire mashi ba, yana nan. Amma shi bayan an cire, yana ɗan shekara 4, da ya kai lokacin za a je da shi sama ya je ya gana da Allah, aka sake mashi sabis, aka sake wanke zuciyar, aka cika ta da hikima, aka cika ta da imani, sannan aka ɗaga da shi zuwa hadara Allah, zuwa wurin Allah rabbul alamina, ya karɓo sallah. Kun dai sa abin zai faɗa, za mu faɗa nan gaba, amma dai ba wannan huɗu ba ta yau ba kam. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, Allah suka zo suka yi mashi cin mutunci, suka ce ka nuna mana aya in kai annabin Allah ne. Wata rana manzon Allah yana nan a wurin da ake kira Mina a Makka, akwai duwatsu a wurin. Sai Allah tabaraka ta'ala, annabi ya yi umarni wata ya tsage, wata ya zo ya tsage, ɓangaren watan ya tsaya bayan tsauni, ga can ana hangen kansa, ɓangaren watan ya hau bayan tsauni, sannan watan ya sake koma yadda yake, ya ci gaba. Sai ya nuna ma ainihin ana ce, to kun gani, ya ku al'umma, ku shaida, wannan shine daga cikin ayoyina. Duk duniya waye isa wata ya sauko ya tsage, a rage girmansa, a rage girmansa, a rage girmansa, har ya kawo daidai da yadda zai iya tsayawa bayan tsauni, sannan ya sake Wani ya zo ya tsaya bayan tsauni, wani gangaren tsauni, sannan ya haɗe ya tafi. Sai Annabi Muhammadu shi kaɗai za mu bi, babu kasada. Ya ku al'umma musulmi, mu bi manzon Allah, a ji kowa bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wata rana suna tafiya tare da ainihin wato Abdullahi bin Abbas, suna kan hanya sai suka haɗu da wani makiyayi, wani mutumin ƙauye. Sai manzon Allah ce, kai ba ƙauye, ina za ka je? Ce gidana zan je, zan je wajen iyalina. Sai ce, ba kana son in nuna maka wani alheri? Sai ce, wani alheri ne? Yace, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadar rasulullah. Sannan ka shaida wannan ita ce shaida ta musulunci. Sai ce, kana da shaida? Waye me shaidar ka akan cewa kai manzon Allah ne, Allah ya aiko ka da addini? In ji ba ƙauye. Sai manzon Allah ce, wa'in itaciya ita ce shaida ta. Sai ce, ke itaciya zo. Itaciya ta zo. Ya ce, ni waye? Itaciya ta shaida cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne har sau uku. Sannan Allah ya ce, to koma inda kike. Ta koma inda take. Wane ne wanda yake da garanti na addini irin Annabi Muhammad? Wa ya kamata mu bi? Annabi Muhammad. Kada ka kuskura wani ya raba ka da manzon Allah, wallahi kar ka yadda, kowaye shi, kowaye. Wata rana suna tare da ainihin Jabir ɗan Abdullahi. Sai manzon Allah sama ga ɗabi'a ta baya zagayawa inda ake ganinsa. Sai ga zagayawa ta kama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wani fako fili fallau. Sai manzon Allah ya duba, sai ya ga wata itaciya guda biyu nesa da nesa. Sai ya je sai ya kama kunnen bishiyar reshen ɗaya, sai ya jawo ta, ya ce, ke zo da izinin Allah. Sai bishiyar ta zo da kanta. Sai ya je kawo ɗayar, ya jawo ta, ya ce, ke ma zo da izinin Allah. Da ya kasance tsakaninsu, sai ke kulullube da izinin Allah. Sai itacen bishiyoyin gaba ɗaya suka yi haka, suka lulluɓe shi kamar yadda kaza take lulluɓe ‘ya'yanta da fuka-fuki. Manzo Allah ya tsuguna ya gama biyan bukatarsa. Shi Jabir dan Abdullahi, Allah subhanahu wataala ya ƙara masa yarda, sai ya ce har na ji tsoro cewa kada kuma manzo Allah ya san ina nan kusa, sannan kuma manzo Allah ya sake nausawa nesa. Sai Jabir ya yi maza ya baro wajen yana sauri, sai samu wuri ya zauna. Ya ce da lokacin in waiwaya ya yi, sai na waiwa, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Sai ya ga itatuwan nan kowace ta ja ta koma gurinta da aka jawo ta, ta koma ta sake tafiya inda take. Waye sai samu wannan in ba manzon Allah ba? Yanzu wannan kake haɗawa da wani a wajen biyayya, a wajen koyi? Saboda haka, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Mu yi koyi da manzon Allah, mu je mu yi karatu ga malaman suka san sunnan manzon Allah. Shin sunnan manzon Allah ta bata? Shin ta bata? Amsa, bata bata ba, ba za ta bata ba sai lokacin da Allah zai ɗauki ilimi. Akwai lokacin da Allah zai ɗauki ilimi. Idan aka kai wannan lokaci, to wannan shikenan ta bata, kowa sai ya zama zindiki. Allah ya tsare mu. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, daga Abdullahi dan Ja'far dan Abu Talib, annabi ya shiga cikin wani lambu, sai ya wani raƙumi. Raƙumi na ganin manzon Allah sai ya yi ihu, ya yi kuka da ƙarfi, kuma hawaye suka ci gaba zuba gare shi. Sai manzon Allah ya yi maza ya je shafa can ƙeyar raƙumin, sai raƙumin ya daina kuka, sai hawaye kwalla sai suka yanke daga raƙumi, suka raƙumi ya samu natsuwa.
Sai manzo Allah ce, kai, ina mai raƙumin nan? Kai, waye da raƙumin nan? Sai wani matashi daga cikin mutanen Ansaru sai ya zo ya ce, ni ne manzon Allah. Sai manzo Allah ce, kai, ba ka tsoron Allah game da wannan dabba da Allah ya mallaka maka? Ba ka tsoron Allah game da wannan dabba da Allah ya mallaka maka ita? Ya kawo ƙara a gare ni, ya ce kana barin shi da yunwa, sannan kuma kana ɗora mashi aikin da ya fi ƙarfinsa. Annabi Muhammadu kenan, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duk wanda ka ga yana bid'a bai san waye Annabi Muhammad ba. Me za ka yi da bid'a? Kuma ma sunnan manzon Allah ka riƙe ta. Ko da riƙon sunna ya kai zafin riƙon garwashi, riƙe ta, ka samu ka yi addini na garanti. Raƙumi ya kawo ƙara. Manzon Allah mai kula da dabbobi ne, hatta haƙƙin dabba manzon Allah bai bari, balantana haƙƙin banu Adama. Wata rana ana tafiya, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ruwa suka ƙare, kuma ana son arwala ko babu ruwa. Sai manzon Allah ya ce ku samu wasu ‘'yan ruwa ‘yan kaɗan. Ana sawo ruwa ‘yan kaɗan, sai manzon Allah ya tsoma ‘yan yatsa, ce to kowa ya zo ya arwala. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi tallahi ina ganin ruwa suna bubbugowa daga yatsun manzon Allah, wato kamar an kunna famfuna a tsakanin yatsun Annabi Muhammad. Aka zo aka gama arwala gaba ɗaya da wannan ‘yan ƙwaryar ruwan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka ya ku al'umma musulmi, billahi la ilaha illa, duk wanda ya raba ku da manzon Allah to ya raba ku da addinin musulunci gaba ɗaya. Ku je ku koyi sunna Annabi Muhammad, ku yi riko da ita, ku rayu a kanta, ku mutu a kanta, ku haɗu da Annabi Muhammad da ainihin hujja. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.